Ga wasu daga cikin matan da suka baza capacity a shekarar 2025 da muke ban kwana da ita. Amma tsaya, wace ce ta fara zuwa ranku? Mata biyu 'yan Najeriya ne suka shiga cikin jerin mata 100 da jaridar Forbes ta ce sun fi shahara a shekarar 2025. Amma ta farkonsu ita ce shugabar hukumar zartarwa ta Ƙungiyar Tarayyar Turai, Ursula von der Leyen. Ludayinta na kan dawo a siyasar duniya. An dama da ita a siyasar Jamus, kuma tana ci gaba da jan zaranta har yanzu a Ƙungiyar Tarayyar Turai.
A life without Taylor is a life not worth living.
Magoya bayan Taylor Swift kenan, mawaƙiyar Amurka da ita ma ta shiga cikin jerin sunayen matan. A shekarar 2023 ne ta shiga cikin jerin hamshakan masu kuɗi a duniya. Ngozi Okonjo-Iweala, shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO, ta shiga cikin jerin shahararrun matan na Forbes. Ita ce mace ta farko da ta fara zama ministar kuɗi kuma ministar harkokin ƙasashen waje a ƙasar ta Najeriya, kuma ita ce mace ta farko da ta fara shugabantar WTO. 'Yar Najeriya ta biyu a cikin jerin sunayen ita ce Mo Abudu, shugabar kamfanin Ebony Life, da jaridar ta ce tana daga cikin manyan mata masu faɗa a ji a duniya. Ba a bar Kim Kardashian a baya ba da ke baza capacity a shirye-shiryen talabijin a Amurka. Kuma ana ganin ta zama mashahuriyar attajira da shirin nan nasu na Keeping Up with the Kardashians. To amma kar mu tuya mu manta da albasa, mu jingine jerin sunayen na Forbes. A cikin gida Najeriya, shekarar 2025 ba za ta manta da Sanata Natasha ba, 'yar majalisar dattawa da suka riƙa zaman tankiya da kai ruwa rana tsakaninta da shugaban majalisar Akpabio. Ina batun 'yan matan nan da suka fitar da sunan Najeriya a ƙasar Ingila? Ina nufin 'yan baiwa. Nafisa Abdullahi da Rukayya Fema, duk 'yan jihar Yobe da suka lashe gasar Turanci ta duniya a birnin London. Wasu mata ne suka yi fice a rayuwarku a wannan shekarar ta 2025 da muke ban kwana da ita?